Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar.
Idan muka auna ƙwazon mutanen farko da Turawa suka iske a ƙasar Hausa, muka kwatanta da irin kadarori da jagororin Arewa suka gadar mana na tilin masana'antu, za mu gane cewa albasa fa ba ta yi halin ruwa ba. Domin sanar da waɗannan damammaki da muka yi shine ya makure bugun zuciya da numfashin jihohinmu na Arewa, da yanzu haka jihohi uku daga kudancin Najeriya sun dame Arewa sun shanye ta akan sikeli na arzikin ƙasa. A wannan mako za mu kai fitilar mu wajen lalubo inda taurari suka ɓace wa arewacin Najeriya, inda muka gayyato wani tsohon jami'in hukumar kula da kamfanonin Arewa kuma wani shehun malamin jami'a, inda suka yi fashin baki kan yadda jama'ar wannan yanki suka ƙetare gida suka nausa dawa. A dakace mu.
E, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. E, fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu al'umma.
Masu magana dai sun ce wai idan baka san gari ba saurari daka, kuma na san ko shakka babu daga jan bugun taɓarya da turmin wannan shiri a 'yan makonnin da suka gabata za ku iya gano bakin zaren. Domin dai ba wai gadon da aka barwa wannan nahiya ne ya gaza ba, face dai kazamin damun da ya kai fura kan zane. Wannan zamani namu ya dubulbulce ya shiga ɗimewa ta ɗamsul basirati, ta yadda a garin kasa riƙon linzamin dokin da muke kai, dokin yanzu haka ya yi tutsu ya mashi da na kan sirdi ya koma kuturi. A haka ne mana, wai idan muna lissafin dokin rano sai mu rinka batun cewa da gyaɗar mu aka samar da man fetur. To idan da gyaɗar taka aka haƙo man fetur, yanzu ina gyaɗar taka ta ƙaura? Bayan man fetur da aka haƙo da taka gyaɗar, kai wani lu'u-lu'u ko jauhari ko zinare ka haƙo da man fetur ɗin? Idan kun lura fa har yanzu da bazar man fetur ɗin jama'ar Arewa suke rawa, domin idan da za mu kwatanta irin bala'in da za mu afka idan man fetur ya kafe, da za mu gane ba kashin masu man fetur ɗin ne kaɗai zai bushe ba, namu kashin bayan ya bushe sai ya tarwatse cikin iska. Da dai za a ce daga wannan wata gwamnatin tarayya za ta daina rabon arzikin man fetur ga jihohi, to da kuwa hada-hadar kasuwanci ta tsaya wa jama'ar wannan ɓangare, domin dai dama da 'yar wannan aunaka da muke samu ta wata-wata shine ake samu ake yin cefane da 'yar hada-hadar yau da kullum. Ganin ko dogon wata aka shiga, wato aka ɗan jinkirta albashi, kasuwanci tsayawa yake yi a kasuwanninmu. Su wancananka kuwa dama ba da wancan kadara jama'ar su ta dogara ba, ko da babu grant za su iya ci gaba da rayuwarsu ba tare da sun shiga wani halin haula'i ba, tunda sun yi amfani da man fetur ɗin wajen tona wa kansu wasu kadarorin da hanyoyi na gina arziki. Domin shura da suka samu bayan gano man fetur a yankinsu da kuma kashi 13 cikin 100 na kaso da ake ba su, ya sanya sun iya bunƙasa yankunansu akan gina al'ummarsu da samar da aikin yi ta hanyar kafa masana'antu da kuma safarar jiragen ruwa da hada-hadar tashoshin shigo da kaya a Najeriya. Bari da in ɗan dakata a wannan bigire, amma dai zan ƙara dawowa kan wannan batu domin in karanto muku alƙaluma na irin arziki da kowane sashi na ƙasar nan yake riƙe da shi a yanzu. Amma kafin wannan batu zan ƙara tilawa akan shirinmu na makon da ya gabata domin ci gaba da batun nan na hukumar kula da kamfanonin Arewa da ake kira NNDC, inda a wannan mako zan shigo da wani tsohon jami'in wannan hukuma, Malam Aliyu Abubakar Sadiq, da kuma wani masani kan tattalin arzikin ƙasa kuma malami a jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa, wato Dr. Mustapha Hussaini Garin Gabas, wanda za su haska yadda tafiya ta tafi ta bar malalaci a baya. Amma kafin nan, ita dai hukumar kula da kamfanonin Arewa bayan juyin mulki da aka yi wa Susa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a shekara ta 1966 an mai da ikonta ne da kulawarta ƙarƙashin jihohin Arewa na wancan lokaci, kuma ta haka ne ikon waɗancan jihohi ya jageza, kuma ta haka ne ikon waɗancan jihohi ya jageza har wannan shekaru da muke ciki, inda hukumar ke ƙarƙashin kulawar jihohin Arewa 19. Mun ga da yadda waɗannan kamfanoni suka rinka durƙushewa har zuwa na baya-bayan nan, wato Bankin Arewa, wanda yake da zungureren benen nan a birnin Kano, wanda duk tulin wannan bene yanzu haka ya zama kango, domin a alƙalaman da aka zayyana mun gaza riƙe wannan banki domin ya tsaya da kafarsa, shine ya jawo aka cefanar da shi ya koma Unity Bank. Da farko dai za mu cilla wannan matsala ga masana, domin dai ai da ɗan gari aka ce wai akan ci gari, a wata hausar kuwa aka ce wai gwanin yafe shi ake bawa gwado. Ta haka ne muka nemo waɗannan masana domin tsefe mana yadda durƙushewar waɗannan kamfanoni ya jefa wannan yanki cikin halin ni'yasu. Malam Aliyu Abubakar Sadiq, wanda tsohon ma'aikaci ne na hukumar kamfanonin Arewa NNDC, ya zayyana kwakwaran mafari da aka haɗa hukumar kamfanonin Arewa da shi, wadda ya ce irin ƙwayar da aka dasa a arewacin Najeriya akan masana'antu ita ce ta yi tsiro a wasu nahiyoyi na duniya, har ma waɗancan al'umma suka yi juyin juya hali a tafarkin masana'antu.
NNDC, kaga kamar yadda na gaya maka a baya, in ka ɗauki East India Company ɗin nan, in ka ɗauki Niger Company ɗin nan, kamfaninnika ne waɗanda sai da suka zo suka fi ƙarfin gwamnatocin da suke ɗauke da su. East India Company sai da aka waye gari yana da sojojin da gaba ɗaya British Empire ba ta da shi. Yana samar da kuɗin da gaba ɗaya a sauran wurare British Empire ba ta iya generate. Niger Company ɗin nan wanda aka yi a Najeriya, kuɗin da ya samar, gwamnatin Najeriya a lokacin har sanda aka haɗe aka yi amalgamation 1903 ɗin nan, abin da Niger Company yake samarwa gwamnatin Najeriya ba ta samar da 5% ɗin shi. Saboda haka hanya ce gagaruma ta fitar da arziki na al'umma idan da an saka hankali kamar yadda aka fara ɗin nan. Kuma mun gani ai, mun ga yadda suka yi textiles, suka yi kamfaninnika, aka samu. To amma daga baya an zo babu yadda za a zauna ba a investment ba a samar da su kansu waɗannan kamfaninnikan, musamman East India Company shine ya zama ginshikin da ya kawo Industrial Revolution a yammacin Turai. Saboda sun je sun ga yadda ake samun raw materials a India, ga yadda ake samun kuɗi harkar business ɗin spices ɗin nan. Kafin ka ce me, mutane suna ta bincike, suna nazarin yadda za a dinga sarrafa kayayyaki, aka samar da Industrial Revolution. To saboda haka idan gwamnonin Arewa za su mai da hankali, challenges ɗinsu guda biyu ne: hanyar samar da aikin yi da samarwa da matasa ilimi. The best way da za a yi wannan shine a samar da, a dawo a farfado da kamfaninnika, a samar da masana'antu. Muna da albarkatun ruwa, muna da filayen noma, muna da matasa suna zaune ba sa komai. So su za a yi investing a kansu a samar da mafita. Idan ba haka aka yi ba, to Allah ya kiyaye.
To amin kuwa, domin dai dukkanin buruwaya da tafarfasar harkokin tsaro da ake ta magana a wannan ƙasa ta Najeriya, duka arewa maso gabas da arewa maso yamma suka ƙare. To yayin da shi Aliyu Abubakar Sadiq ke duba yadda muka yi gudun baya ba zane, muka bar arzikin mu a baya, muke ƙoƙarin gina bene akan iska. Shi ko Dr. Garin Gabas ya warware mana yadda rashin wancan shuka ya sanya gonakinmu suka zama saura.
To manya-manyan dalilan da suka mai da mu baya, idan ka duba da a farkon Najeriya, ai Arewa tana ba da kyakkyawar gudunmawa wajen ci gaban ƙasar nan. Tana ba da kyakkyawar gudunmawa wajen fitar da abubuwa waje, domin ƙasar nan ta dogara da fitar da abin da aka noma da na kiwo, fata da dabbobi da kayan amfanin gona, gyaɗa, wake, kayan miya, albasa, auduga, duk wannan sarkacin abin da ake fitar da su ƙasashen waje a samo wa ƙasa kuɗin shiga. Sa'an nan da su ne aka yi amfani aka gina manya-manyan hanyoyin Najeriya. Kai hatta man fetur ɗin ma da wannan kuɗaɗen da ake samu ta wannan hanyar ce aka samu aka fara tono man fetur ɗin da ake amfani da shi. Amma a yanzu a arewacin Najeriya kamfanonin mu gaba ɗaya sun ruguje. Idan ka zo Kano akwai guraren da ake da kamfanoni kamar irin Bompai Industrial Estate, Sharaɗa, Challawa. Idan ka je Kaduna akwai, amma za ka tarar duk babu. Duk wani kamfani da ke iya ɗaukan mutum 500 aiki a yanzu a wannan guraren duk sun ruguje. Dalili shine na ɗaya, dama mu a kasuwanci ma da muka iya, mun fi iya trader, siye da siyarwa, mu je mu siyo kaya mu sayar. Zamani kuma da ya zo sai ya zo da cewa saye da sayarwan baya ci sosai. In kana son ci gaba sai kana samar da kaya, manufacturing. Kuna da kamfanin textile, kuna da kamfanin yin mai, kuna da kamfanin yin kaza.
A nan ne za ku ɗebi mutane aiki. Sannan abin da kuke nomawa na amfanin gona, waɗannan kamfanonin za su ke amfani da shi suna saya. Shi yasa kullum za a ke samun masu sayan kayan da kuke nomawa a gona, su sarrafa shi su mai da shi wani abu na daban, kuma ku saya. Idan damuna ta ku ƙara noma wani. To wannan shine ke samar da ci gaba. Sai kamfanoninmu suka dakushe, suka koma ƙasa saboda dalilai da yawa. Wani dalilin na siyasa, wani dalilin na tattalin arziki. Ko shakka babu, babban abin da zaka fara ɗauka ya zama shine abin da zai haska maka ruje tattalin arziki shine yayin da aka samu rashin wadatacciyar wutar lantarki. Ban manta ba, ina jin a shekarar 2010 ma, a wani taro da aka yi na Kano Chambers of Commerce, an tabbatar da cewa kamfani ya fi 500 wanda ya rufe ya daina aiki a garin Kano kaɗai. Daga cikin kamfanonin akwai kamfanin da yake da ma'aikata 2,000, wani yana 10,000. Akwai kamfanin da aka ce da ma'aikata sun kusa 20,000 da yake biyan su albashi, kamar Gaskiya Textile. Kamfanin nan ya rufe, waɗannan ma'aikatan duka sun rasa aikin yin su. To kaga wannan dole ya ƙara mai da mu baya.
Akan wannan batu shi ma da Aliyu Abubakar ya yi tsokaci akan irin yadda kamfanin NNDC ya samar da ayyukan yi a wannan yanki, wanda kuma ya bayyana yadda rashin wutar lantarki da rashin ƙwararrun direbobi ya ƙara wa Barna Dawaki akan rashin aikin yi a arewa.
Idan muka duba za mu ga cewar da farko an yi abin da kyakkyawan niyya kuma ya kawo tasiri gagarumi. Domin a wancan lokaci bayan samun 'yancin kai, lokacin su Sardauna, an kafa masana'antu iri-iri ƙarƙashin wannan kamfanin. Mafi mahimmanci, idan ka ɗauki textile companies ɗin nan da muke da su, za ka ga textile ta Kaduna da ta Zamfara ɗin nan duk da ƙarƙashin NNDC suke. Akwai wasu kamfaninnikan kamar na C Factory ɗin nan, kamar har ma akwai lokacin da suka yi ƙoƙarin za su yi masana'anta ta gina jiragen ruwa. So akwai kamfaninnika sun kai kusan 20 waɗanda suke ƙarƙashin wannan kamfani, kuma ya samar da ɗimbin ayyukan yi. Misali, a wannan ko a nan baya-baya a 70s da 80s, idan ka je Zamfara za ka ga cewa a wannan yankin na jihohin Kebbi, Sokoto da Zamfara babu wani kamfani da yake da ma'aikata kamar shi. Nan Kano in ka zo ga su kamfaninnika nan, in ka je Kaduna ga kamfaninnika nan. To haka a hankali a hankali sai al'amuran suka fara ja baya. Babban abin da ya jawo ja bayan waɗannan abubuwa shine rashin mai da hankali na shugabanci. Sardauna ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa an tallafa wa wannan kamfanin, ya samu jari, ya samu. To bayan nan kuma da aka zo aka ƙirƙiro jihohi, bayan an wargaza tsarin da ake na gunduma arewa, sai jihohi na arewa sai suka karɓi ragamar wannan. To daga karɓar wannan, to daga nan gaskiya al'amura suka fara lalacewa, saboda jihohin nan na farko suka fara ja baya wajen saka jari yadda ya kamata. To wanda kuma a hankali a hankali ana tafiya, babbar illa kuma ta zo ta rashin wutar lantarki, wanda duk shi ya jawo yawanci zaka ga kamfaninnikan sun durƙushe.
A daidai wannan sutura ina so in yi turjiya na kuma gayyato masu saurare domin su taya ni duba wannan zance cewa rashin wutar lantarki shine ya ci kamfanonin arewa da yaƙi, domin akwai abun takaici idan muka waiwaci yadda aka fara samar da wutar lantarki a wannan yanki. Alƙalma da muka duba suna nuna cewa a shekarar 1964, lokacin mulkin sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, aka fara aikin madatsar ruwa ta Kainji, inda daga bisani hukumar Niger Development Authority ta shiga haɗin gwiwa da hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa, aka haɗe duk wasu ƙananan tashoshin wuta aka mai da su inuwa guda. Wannan madatsar ruwa ta Kainji da ke jihar Niger ita ce a yanzu ke bawa sama da rabin arewacin Najeriya wutar lantarki. A wata jarida ta New York Times da aka buga ranar 20 ga watan Janairu na shekara ta 1964, jaridar ta rawaici yadda gina wannan dam zai iya kawo tarin ci gaba ga wannan yanki na arewacin Najeriya, inda ba da bayan harkokin noma zai samar da wutar lantarki da za ta karfafi masana'antu da ke wannan yanki. Ba na tsammanin akwai wata kafa ta samar da wutar lantarki da girmanta ya kai wannan kafa, sai gashi waɗanda ba su da irin wannan dama a yanzu su ne ke samun wutar lantarkin fiye da wannan ɓangare namu. Idan kuma za mu dubi sauran damammaki ne, za mu ga cewa ko da dai tarin arzikin rana da iska da Allah ya huwace wa wannan yanki muka yi amfani da su, tabbas za mu iya kerewa sa'a akan harkar wutar lantarki.
Idan kuwa da za mu koma samar da wutar lantarkin ne ta sinadarin uranium, wato ta hanyar nukiliya, ai ko da ba mu da sinadarin uranium a arewacin Najeriya, gashi nan a makotanmu na jamhuriyar Nijar. Kuma dai duk fa irin wannan hali na sakina dafe da arewa ta shiga akan harkar wutar lantarki ba komai yake nunawa ba face rashin tsari da bibiyar abin da zai je ya zo da kuma rashin tanadi da neman hangen nesa akan makoma da alƙiblar wannan yanki. Domin irin ɗaiɗaitawar da wutar lantarki ta yi wa masana'antunmu, ai ko yaƙin da Turawa suka yi a ƙasar Hausa bai yi illar da wannan matsala ta sanya mu a ciki ba a halin yanzu. Kuma manyanmu suna sane da cewa ba komai ne ya durƙusar da wannan yanki ba rashin wutar lantarki dai. Amma muna ji muna gani kamfanoni ke ƙaura suke komawa kudu, mu kuwa muke ci gaba da kasa tireda muna sai da arzikin da ake samarwa a wancan yanki. Irin wannan sakaci shine sanya muka shiga halin Allah ya baku mu samu, inda a yanzu wannan walagigi da muka shiga shine ya sanya mu cikin talauci da fatara. Dr. Mustapha Garin Gabas ya yi ƙarin bayani.
A kowace shekara za ka ga idan aka fidda jadawalin jihohin da suka fi kowanne talauci, za ka ga waɗanda ba su da talauci waɗanda suke sama, za ka ga duk yawancinsu jihohi ne a kudu, jihar Lagos, jihar Akwa Ibom, jihar Calabar, Rivers, za ka ga su ne duk a sama. Yayin da ka zo ƙasa kuma za ka ga cewa sai ka gani Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Bauchi, Katsina, Yobe, Borno, Bauchi, sai ka ga cewa su ne suke da tattalin arziki mai kyau, su ne suka fi mu ababen more rayuwa, yayin da mu kuma muna can ƙasa. Sa'an nan idan ka duba ba da gudunmawa wa tattalin arziki na ƙasa gaba ɗaya, za ga cewa waɗancan yankunan sun fi ba da gudunmawa ga tattalin arzikin sama da mu yankunan mu suke bayarwa. Wannan kuma dalilinsa shine musamman bayan lokacin da aka samu man fetur a ƙasar Najeriya, ya zama gwamnati ta mai da hankalinta a kansa domin yana kawo kuɗaɗe maƙude, sai aka watsar da noma, aka watsar da duk wani harka ta noma.
Shi ma tsohon jami'in nan na hukumar NNDC Alhaji Aliyu Abubakar Sadiq ya yi tilawa domin dai an karar da mu abin da ke faruwa a titunan ƙasar nan.
A wannan yanayin da ake ciki na matsi a ƙasar nan, yawancin talakawa abin da ke gaban su irin me za su ci. Kana tafiya yaro ne zaka gani a cikin danja, kana mota zai leko ya ce baba dan Allah, kamar zai fasa kuka, sai biskit ɗin nan in samu na abinci. A hanya mace za ta tare ka da yara ta ce a sai mata, magidanci za ka gan shi. To me ya jawo? Yaya ƙasar da take da albarkar noma da samari za ta zauna yunwa ta dame ta, ba ta da abinci? Wannan babban kuskure ne, kuma shi ne kaɗai mafitar mu a arewacin Najeriya. Wallahi idan ba mu dawo harkar noma ba, to bala'in da yake tafe a gaba Allah kaɗai ya sani, sai dai mai addu'a Allah ya kare mu.
Irin wannan ta'ada a baya fa makaɗa na Hausa sun himmatu ƙwarai wajen ganin cewa jama'ar mu ba su yi barci ba sun bar sana'a. Kai wasu mawaƙan ma dai har waƙoƙi suka yi na ƙasƙantar da wasu sana'o'i da suke gani ba su da martaba ga mutanenmu na arewa. To amma yanzu gara ma dai irin waɗannan sana'o'i da yadda ƙananan yara suke gararan ba suka zama almajiran dole, domin yanzu ba wai almajiran karatun allo ne kawai suke bara ba, akwai almajiran yanayi da almajiran mutuwar zuciya waɗanda suke gararan ba a duniya babu mafaɗi. Dr. Mustapha Garin Gabas ya yi ƙarin haske.
Almajiri shine student na Alƙur'ani, amma shi a training ɗin da ake bashi shine shi kullum ya dogara da waɗansu ne. Allah ya baku mu samu, samun naku shine namu. Wannan fa shine aƙidar tattalin arziki da aka dasa a cikin zuciyarsa tun yana ƙarami. Allah ya baku mu samu, samun naku shine namu. Kaga wanda wannan ya shiga zuciyarsa ya zauna, ta ya kake tsammanin ya je ya nemar wa kansa wani abu har wani ma ya samu a jikinsa? Sa'an bayan addinin da Tarihinsa ya tabbatar maka cewa mutanen da Allah yake zaɓa, yake aiko da su, yake aiko musu saƙon addinin, wato annabawa, dukkaninsu suna da sana'o'in yi. Amma kai yanzu ka ce kai ne almajiri da za ka ɗauki wannan saƙo da wannan annabawa suka zo da shi, sannan kai kuma ka ce kai ba za ka yi sana'a ba. Shi yasa ma shi annabin da ya kawo alƙur'anin sai ma aka hana shi ma ya ci sadaka. A taka da kake cewa Allah ya bayar a baka, to shi an hana shi ma ya ci, bal sai dai ya nemi nasa ya ci. Kaga ashe idan har da ilimin ba jahilci a cikinsa, da wannan bai samu ba. Saboda haka shi za gani cewa malamanmu duk da suke irin wannan karatun ko ɗaliban da suke wannan karatun, da yawa daga cikinsu ba su da cikakken sana'a da za ta iya riƙe musu rayuwarsu. Wannan ya sa mana dependency ratio ya yi matuƙar yawan da ya fi ƙarfin abin da muke samu. Ma'ana, waɗanda suka dogara akan 'yan tsirarin da suke da hanyar samu sun yi yawan da samun waɗanda suke samu ɗin ba zai tasiri a rayuwarsu ba. Sa'an nan ilimin bokon ba mu karɓe shi ba domin muna ganin addini kamar ya hana mu. To mun kasa shigar da shi cikin kuma abubuwan da zai amfanar da mu. Misali, akwai abubuwa yanzu zaka samu idan aka ce ana neman mutanen da suke da account a bankuna, idan ka je yankin kudu za ka samu duk inda ka samu mutum 10, Allah za ka samu mutum bakwai daga ciki suna da account. Amma idan ka zo yankin arewa, in ka samu mutum 10, in ka yi sa'a ka samu mutum uku suna da account. Kuma a tattalin arziki na zamani, ba yadda za ka tafi da kasuwanci, dole sai kana da account. Kuma kuɗin ma da baka sa shi a banki ba, ai kamar baya cikin tattalin arziki, ka mai da shi gefe, ka ɓoye shi.
Abin da ya kamata mu kiyaye shine yadda muka zuba ido muna ganin ƙananan yara waɗansu marasa cikakken baki suna yawon bara. Mun gaza gano cewa barin irin waɗannan tada ba wai kawai wulaƙanta yara ba ne, ɓata musu rayuwa ne a nan gaba, domin zai jawo ƙeƙashewar zuciya da rashin neman na kai, ya kuma toshe musu basira. Shin da irin waɗannan yaran muke tsammanin gobenmu za ta yi kyau? Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas ya yi tsokaci akan yadda muka yi rigingine muka kishingida akan burace-buracenmu na rayuwa bayan tilin jama'a da ke neman kulawarmu ba sa samun abin da ya kamata daga irin arzikin da muke samarwa.
Da duk gidan da suka fi mutane da yawa sun fi arziki, domin su ne suke da ƙarfin da za su yi noma da yawa. Shi ake gane arziki. Noman ku, yawan amfani da kuke iya nomawa ƙarshen shekara, shi yake tabbatar da yawan arzikinku. Amma yanzu komin yawan mutanen gidan nan ba sa noma. Ba a zuwa gona da kai, mutum ya ɗauki 'ya'yansa ya kai su su yi gona, sai su je makaranta. Sannan kuma karatun da suka yi baya taimaka masa wajen inganta harkar samunsa. To wannan sai ya ƙara dakusar da mu. To matsalar da muka samu da muka karɓi ilimin boko, sai muka kasa ɗaukansa a matsayin wani ilimi da zai kawo mana ci gaba. Sai muka ɗauke shi kawai abin da zan yi na samu kwali na yi aikin gwamnati. Saɓanin yadda su wancan ɓangaren dama ba su da su irin tsare-tsare kamar yadda muke da shi. Amma mu a ɓangaren mu sai muka kasa shigar da ilimi cikin sana'ar mu, cikin noman mu, cikin kiwon mu. A kawai wanda ya karatu, bal a da yadda muka sani ma shine duk wanda ya karatu yake aikin gwamnati, ba ruwansa da noma, ba ruwansa da kiwo, shi kawai ma'aikacin gwamnati ne, a bashi albashi ya je sai kayan abinci ya ci. To wannan sai muka karɓi ilimin boko, amma ba mu shigar da shi cikin mu'amalar cinikayya ko tattalin arzikinmu ba, yadda zai taimaka mana wajen bunƙasar tattalin arzikinmu. Saɓanin yadda su mutanen kudu, mu ilimin boko kawai ya canja mana ne harkar, zan ce, pattern na consumption ɗinmu, a maimakon pattern na production ɗinmu ma ya canja da shi. Su kuma can kudu da suka karɓe shi, sai suka yi amfani da shi suka canja komai daga cikin rayuwarsu, harkar production, samar da abubuwa, da kuma harkar consumption ɗin ma.
Irin wannan gazawa ita ce ta makantar da magananmu, ta juyar da hankulan muka kasa juya rayuwarmu akan tafarkin gaskiya, kamar yadda shi ma Malam Aliyu Sadiq ya bayyana, domin ya ce tarin madatsar ruwa da ke jihar Kano tamkar rijiya ta ba da ruwa ne amma guga ta hana.
Ya arewacin Najeriya za ta zauna gwamnoninta su zama kamar almajirai, sai jiran ƙarshen wata a ba su kuɗi su biya albashi su ɗanyi abin da za su yi? Ƙasar da take da arziki da filayen noma da al'umma, mutane sama da miliyan 100 ne a arewacin Najeriya. Filayen noma gashi nan bila a adadin, tun daga Kukawa in ka taso a Maiduguri har ka je Zuru, noma filayen noma ne. Idan ka taso daga Jigawa can wajen Roni ka gangara har ka je bakin kogin Kwara da na Benue, Filayen noma ne. Amma wace gwamnati ce yau? Yanzu Kano ka ɗauka misali, nan Kano muna da dama-damai waɗanda sun kai 16. Dams ɗin nan su kaɗai, idan yau aka ce gwamnatin Kano za ta yi investing harkar noma, wallahi za mu samar da revenue na naira biliyan 50 duk wata aƙalla.
Dukkanin waɗannan hasashe dai da muke aunawa a sikelin rayuwa ba wai muna gina su ba ne akan taci barkatai ko barin zance. Mu dai dubawa muke da idan basira domin lalubo inda sandar mai kiwo ta makale. Wala Allah bayan zungurowa sandar, shi mai kiwo zai iya samun wani katabus na kore karahiyoyi da ke kasansa na kofatan dabbobinsa. Dr. Mustapha Garin Gabas ya koka ƙwarai da yadda 'yan kasuwarmu suke yin wani kasuwanci wanda a duk duniya a wannan ɓangare na arewa zaka iya samun irin wannan nau'in kasuwanci. Wala Allah kuma irin wannan kasuwanci shine ya ƙara durƙusar da al'ummar wannan yanki.
Yanzu a garin Kano ita ce da ake tutiyar ita akan kasuwanci. Za wuya ka je kasuwa ka tar kasuwar da aka buɗe ta ƙarfe 9. Ba ko akwai shagon da aka tarar da yawa ƙarfe 9 ba su buɗe ba. Amma ka je Lagos, wani ƙarfe 6 safe ya gama kasuwarsa. Ka je Ibadan, ka je Enugu, ka je Onitsha, ka ga yadda suke kasuwancin su. Haka zalika ta karatun, idan ƙarfe 7:30 ta yi kana kudancin Najeriya, ba za ka taɓa ganin ɗalibin firamare ko sakandare a waje da uniform ba, ya riga ya shiga aji. Amma idan ka zo arewacin, sai ka ga cewa ƙarfe 8 ake fara shiga aji. Daga ƙarfe 8 zuwa 9 za ka ga ɗalibai sun cika titi, amma ƙarfe 7 babu ko ɗaya sai ɗaiɗaiku. To wannan shi ke tabbatar maka da lalaci da kasalan mu. Lalle idan muna son farfaɗo da arzikin mu, sai mun tayar, sai mun yi da gaske, sai mun dawo cikin hayyacin mu. Musulunci bai hana mu mu nemi dukiya ba, bai hana mu yi kasuwanci ba, bai yadda ma mu zauna cikin talauci ba. Saboda haka dole mu tashi tsaye.
Kazalika bayan wannan kasala da kasuwancin ko in kula, mutanen wannan ɓangare suka gaza ribatar irin tarin damammaki na tanadin bunƙasa harkokin kasuwanci da gwamnatin tarayya ke shelanta bayarwa ga 'yan ƙasa. A wannan ɓangare da sunan addini ake hura kunnuwan mutane domin kada su motsa.
A bara na sani cewa gwamnatin tarayya ta ware kuɗi kamar naira biliyan 10 ta sa a Bank of Industry domin mutane su je su karɓa su yi kasuwanci. Amma abin da aka tabbatar shine kaso 90 cikin ɗarin waɗanda suka karɓi wannan kuɗin mutanen kudancin Najeriya ne. Mutanen ba san da Bank of Industry ba, ba san me yake ba, balle ma san ya za su yi su nemi wannan kuɗi. Har ma akwai lokacin da mutane daga Kano kamar sarkin Kano da Professor Sagagi da waɗansu daga cikinsu suka yi yunkurin cewa ya kamata mutanen mutum da musulunci ya riga ya shiga zuciyarsu suna kyamar karɓar kuɗin ruwa, duk kuɗin da aka ce akwai ruwa a cikinsa, duk da gwamnati ta ce wancan kuɗin ba ruwa a kansa, to amma dai mutane ba su kwanta ba, domin akwai ana cewa administrative charges, waɗansu malaman sun ce shi ma riba ne. To mutanen suna wannan kyamar, sai aka ce to a ɗauko biliyan 3 a sa a bankin Jaiz, tunda shi na ba da bashi ne akan doron shari'ar musulunci. Wannan biliyan 3 da aka saka, biliyan 7 da take Bank of Industry gaba ɗaya mutanen kudu sun karɓe ta. Sa'an nan biliyan 3 da take Jaiz Bank ɗin ma su ne suke biyo ta za su karɓa, don mutanen ba san da ita ba balle ma su karɓa. To wannan shine irin dalilan da ya sa kullum muke ƙara komawa baya.
Dukkanin waɗannan batutuwa da nazari da waɗannan masana suka yi, ku sani fa shine ya sanya muka faɗi ƙasa babu nauyi, domin idan muka koma kan alƙaluman da ke nuna bambancin arzikin mutanen kudu da namu na arewa, za ku gane yadda maganganun waɗannan masana suka yi tasiri ko kuma suka yi tsiri suka fito da kamannin mutanen arewa fili. Waɗancan alƙaluma da na yi alkawarin kawo muku tun a farkon wannan shiri, da su ne nake nufin jan labulan shirin wannan mako, kuma na samu alƙaluman ne a wata lacca da wani tsohon mataimakin gwamnan Central Bank da ake kira Farfesa Moghalu ya gabatar a wannan shekara ta 2019 a wani taro na Ra'ayi Initiative a birnin Kano. Farfesan ya ce idan aka yi duba da alƙaluman talauci a Najeriya, a yankin arewa maso yamma kimanin kashi 80.9 na jama'ar ne suke rayuwa a cikin talauci, sai mai biye mata yankin arewa maso gabas wadda ke da kashi 76.8. Amma idan ka gangara zuwa arewa ta tsakiya, talaucin ya ɗan ragu inda suke da kashi 45.7 na al'ummarsu a cikin talauci. Amma takwarorinmu na kudu a ɓangaren kudu maso yamma a ƙasar Yarabawa kenan, kashi 19.3 na waɗannan al'umma ne ke cikin talauci. Su kuwa yankin kudu maso kudu wajajen su jihar Rivers, kashi 25.2 na wannan al'umma ke cikin talauci. Sai kuma ƙasar Inyamurai wato kudu maso gabas waɗanda ke da kashi 27.4 na matalauta. To idan aka yi duba kuma da irin gudunmawa da waɗannan ɓangarori ke bayarwa ga arzikin ƙasa da ake kira GDP, daukacin jihohin arewa 19 waɗanda su ne sama da rabin jihohin Najeriya kuma waɗanda ke da fiye da rabin al'ummar wannan ƙasa, su ne suke samar da kashi 23 kacal na arzikin Najeriya.
Domin Kano da muke gani a matsayin jagaba a wajen kasuwanci, ita kanta kashi 3.3 kawai take samarwa na arzikin ƙasar. A ɓangaren kudancin ƙasar nan kuwa, jihohi uku da suka hada da Lagos, Rivers da Akwa Ibom su ne suke samar da kashi 36 na arzikin Najeriya. In ko duba za mu yi akan abin da muka fi ƙarfi a kai, wato mulkin ƙasa, to 'yan arewa su ne suka fitar da shugabannin ƙasa da suka kwashe shekaru 42 suna mulki a cikin shekaru 58 na samun 'yancin kan Najeriya. A nan na bar muku sauran nazarin, ni kan zan dakata a wannan bigiri. A madadin Umar Isa mai na'ura da kuma Buhari Abba da masanan da suka fasa mana kurman baki a wannan shiri, Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas da kuma Alhaji Aliyu Abubakar Sadiq, ni da na shirya na gabatar nake cewa da ku saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warware.